الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Muna gaida godiyar ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin ni'imarsa da kuwa ya gari wannan yammaci mai tarin albarka da muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu cikin rayuwa. Yau Juma'a ta farko kenan a cikin sabon shekara, hijira mun zo daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekaru 44. Yau 7 ga watan Muharram, yau Juma'a 7 ga watan Muharram, hijira mun zo daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekaru 44, yammacin ta biyar shekara 2022 miladiya. Misali na zakka har wa yau ya aka fito daga ofishin martaba sarkin musulmi, misalin zakka har wa yau 2,303,760. Misalin zakka 2,303,760. Diya kuma ga wanda ya kashe rayuwar mutum da kuskure 105,188. Ko zai biya muhalli ko kuma mutanen wanda aka raba shi da rayuwarsa bisa kuskure diyar rayuwar. Allah ya sa shi da imani. Wannan shi ne juma'a na farko a wannan sabon shekara. Muna roƙon Allah ya kuma ga ta farko cikin lafiya da imani da istiqama. Allah ya nuna mana ƙarshen wannan shekara lafiya da ƙarin imani. Wanda za mu ba juna gargaɗi game da shi a gurguje a kai da yau, mun buɗe sabon shekara ne da abin da muka saba buɗewa da shi, shi ne mu jaddada imani, tajdidin imani, jaddada imanin mu, inganta tauhidin mu, ƙara jaddada daidaituwan Allah da bauta, ƙara jaddada istiqamar mu da muka fi a cikin da ya gabata. Shiri ne mu shiga sabon shekara. Alhamdulillah, mun ga sabon shekara. Mun shiga sabon shekara juma'a na farko a yau, sai mu ƙara jaddada imani, ƙara tabbatar da istiqamar mu, mu ƙara tabbatar da kalmar la ilaha illallah a zuciya. To falalar tauhidi wanda muka fara wannan sabon shekara da shi, muka tabbatar da shi a zuciyar mu, me za mu wuri a ciki? Tauhidi shi ne addinin musulunci. Tauhidi shi ne rayuwa. Tauhidi shi ne gatan. Duk wanda ya rasa tauhidi ya rasa addini. Wanda kuma ya samu tauhidi ya samu addini. Wanda ya rage da ya ɗan tsoron Allah ne, sauran kayan da ya rage a cikin addini. Amma asalin addini a tauhidi ne. Falalar tauhidi da yadda tauhidi yake kankare zunuban wanda yake ne ta Allah da bauta. To cikin ayoyin Qur'ani da muka ɗauko duba yau, to za mu ɗauko aya guda wanda ita za mu yi wa juna gargaɗi da fassara a hausance insha Allah, saboda lokaci. Maka shi yau insha Allah da ɗaurin aure da zarar mun sallama daga juma'a wasu bayan Allah. Wani aya ta ɗauko za mu ɗauka a cikin aya ta cikin suratul An'am, shi ne za mu ɗauko mu yi wa juna gargaɗi da shi. Suratul An'am aya ta 82. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله يقول: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Riba guda biyu a ƙarshen wannan aya, al'amn wal hidaya. Al'amn wal hidaya. Natsuwa, amincin Allah Tarin albarka. Allah ya mana alƙawarin cewa za mu samu tarin albarka, natsuwa, zaman lafiya, kwanciyar hankali. Sannan za mu samu shiriya ta musamman daga wurin Allah. To wannan riba guda biyu na ƙarshen wannan aya, riban nan guda biyu na ƙarshen wannan aya, to inda za mu duba gaba ɗaya a Najeriya, mu ji abin da Allah ke kira mu a cikin wannan aya. To in kun aikata kaza, ni ma zan ba ku kaza. In kun ba ni kaza, ni ma zan ba ku kaza. Idan kuka amsa kira na akan kaza, ni ma zan biya muku buƙata kaza. To wallahi da za mu amsa kiran Allah idan Allah ya kira mu cikin wannan aya ko in an koma gida a ƙara dibawa suratul An'am aya ta 82. Allah ya kira mu aikata wani abu, amma ya ce idan kuka aikata zan ba ku al'amnu, natsuwa, zaman lafiya. Zaman lafiya, ina ƙoƙarin ba abin da muke buƙata a Najeriya a yau in ba zaman lafiya. Muna buƙatar zaman lafiya. Karkashin zaman lafiya ne ake samun arziki. Karkashin zaman lafiya ne ake samun nutsuwa. Karkashin zaman lafiya ne ake samun aiwatar da addini cikin nutsuwa. Zan ƙara ba ku shari'a, in ƙara muku shari'a a kan shari'a da nutsuwa. Duk abin da ka taɓa kana akan shari'a. A ɓangaren aikin ka kana kan shari'a. A kan iyalinka kana kan shari'a. A kan Allah zai shirya da kai, shirya da zuriyarka. To in mun samu wannan guda biyar bayan Allah, mun more wannan shekara gaba ɗaya. Al'amur hidaya, mu samu nutsuwa, zaman lafiya da shiriyar Allah. Allah ka tabbatar da wannan kan. Wannan shekara, hijirar da daga mutum zuwa wani shekara 1400 da shekaru 44, Allah ka saukar da amnu a ƙasar Najeriya. Allah ka saukar da amnu, nutsuwa da zaman lafiya a gidajen ku gaba ɗaya. Ka saukar da zaman lafiya da nutsuwa da albarka a faɗin Najeriya da faɗin duniya da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ya Allah ka ƙara shirya da mu a kan ƴaƴanmu, a kan zuriyarmu, iyalinmu, wurin aikinmu, wurin ibadarmu, dukkan tasarrufin Allah ka ƙara mana shiriya. To wannan makami ne guda biyu wanda ya kamata mu damu da su, mu neme su, ta yadda za mu same su. Sai Allah ya ce ga abin da za mu aikata. Ga abin da za ku yi. Najeriya ta faɗi idan kuna neman zaman lafiya, in ji Allah. Kuna neman a magance muku matsalar ɗan ta'adda, a magance muku matsalar ɗan kwanta-kwanta, a gama da matsalar ɗan kidnapper, a shafe wani wani a shafe, a tabbatar da zaman lafiya kan rayuwar ku, in ji Allah. A ƙara shiryar da ku ta yadda tattalin arzikin ku zai taso, ku samu kyakkyawan tattalin arziki, ku samu arziki da albarka. Gonakin ku a samu albarkar gona mai yawa, in ji Allah. In kuna neman wannan a wannan sabon shekara, idan ko kai kana nema a gidanka, a kan iyalinka, a kan zuriyarka, idan ko kana nema a garinka ko a karkararka, idan ko kuna nema a faɗin duniya gaba ɗaya, in ji Allah, to ga abin da is very simple. Mai sauƙi ne, ku ji abin da za mu yi, in ji Allah. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. Imani ne buƙata wurin cikakken imani, buƙata ta farko kenan. Cikakken imani, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a cikin zuciyarka, النطق باللسان والاعتقاد بالقلب والعمل بالجوارح. Ka furta a baki babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Sannan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne da dukkan duniya gaba ɗaya. Ka amince, ka yarda Allah kai kake bautawa, ka kore duk wani abin bauta bayan Allah, ka kuma tabbatar da bauta ga Allah. Abin da Allah ke buƙata ke mu kore dukkan wani shirka, duk wani tsafi ne, wani boka ne, wani bori ne, duk wani alamomi na banza na kafin da shirka, a zubar da su, a kafin shirka, a tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai. Yau da za mu gani da imani mu gaske da gaskiya, addini na gaskiya, la ilaha illallah, mu sabanta shi, a zuciyarmu da gaskiya tsakaninmu da Allah. Sannan mu tabbatar da ƙauna da manzon Allah sallallahu mu ɗabbaka sunnarsa, mu nemi ilimi akan manzon Allah, mu yi koyi da rayuwarsa da iyalinsa da ƴaƴansa, dukkan rayuwarsa, mu rinka sha'awar koyi da su. In wannan ya zaunu muka faɗi a baki, ya tabbata a zuciya, muka yi aiki da gangan jikinmu domin tabbatar da wannan abubuwa, shi ke na matakin farko. Allazina amanu, mai neman zaman lafiya, mai neman natsuwa a gidan duniya a wannan shekara har cikin rayuwarka, mai neman shirya Allah, to ya nemi imani da gaskiya daga wurin, ya tabbatar da imani da gaskiya a zuciyarsa. Ba boka, ba guru, ba laya, ba ka mai duba, matarka ba matarka ba su zuwa, ƴaƴanka ba su, ba a ɗaura laya ko wani abu. In ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne, inda daɗi ka gode wa Allah ba ka ba ne, in ma da ɗaci ba ka tuhumar kowa, ba ka kiran kowa, kada ka kuma. Inda lafiya na jiki ka gode wa Allah, in ba lafiya ka koma ga Allah ka nemi abu. Ka tabbatar da mulki cewa Allah na ba da mulki ga wanda ya so, ba jayayya, ba baƙin ciki, ba kabilanci, ba zalunci, ba fasikanci, ba annabimanci, ba kafirci, ba kawanci da ta yi imani a zuciyarka. Ka inganta zuciyarka, ka sabunta imaninka a wannan farkon shekara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 1400 da shekaru 44. Kan yi da imaninka, ka sabunta imaninka na iyalinka da ƴaƴanka. To ga sakamakon da ce zai ba. Alladhina amanu, masu kyakkyawan imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulm, ba su yadda ba wani zalunci ya shiga cikin imani, ba su yadda ba wani abu da zai rushe addini ya shiga cikin rayuwarsu, ba su yadda ba su rinka zagaya suna zuwa wani masu boka ba, ba su yadda ba su rinka rataya wani abu a mota a gida su dogara da shi, ba su yadda ba masu sace imani mutum su sace musu imani. Ba su ba in ta yi musu kyau Allah ne, in aka neman Allah ne, in ɗaukaka Allah ne, in wani abu ne Allah ne, in sun samu Allah ne, in ma an rasa ba Allah ba, ba mai ana musu ba. Duk wanda ya da wannan a zuciyarsa ya samu nutsuwa, ya tabbatar da wannan a zuciyar iyalinsa, ya tabbatar da wannan a zuciyar ƴaƴansa, wannan bai da zalunci na shirka ya shiga cikin zuciyarsa, fasikanci bai shiga ba, munafici bai shiga ba. To ai Allah ya ce tabbas ko da ya samu wannan, ulaika lahum al-amn. Sun riga sun performing duty, they qualify to gain the benefit. Idan ka yi duty, Allah zai baka right ɗinka. Allah ce da aikin da za ka yi ne maka abin da zai biya ka. Ka sabunta imani. Kyakkyawan imani a zuciya, babu shirka a rayuwarka. Kyakkyawan imani a zuciya, babu munafici a rayuwarka. Kyakkyawan imani a zuciya, babu kabilanci a rayuwarka. Kyakkyawan imani a zuciya, ba fasikanci a ɓoye ko a bayyane a rayuwarka. Kyakkyawan imani a zuciya, babu annamimanci da kuma haddasa fitina a cikin unguwa, a cikin al'ummar musulmi, babu kiyama. Kana isar da saƙon addinin Allah kuma kana ƙaunar duk halittun Allah gwargwado da haƙuri da mu'amala. Duk wannan gaba ɗaya akwai babban zalunci ko ƙaramin zalunci, wanda insha Allah mutum sun qadi insha Allah mun shiga wannan babi kenan, ko muna nan ko muna nan, malamai za su gaba da karantar da mu tauhidi, mu sabunta imani a farkon wannan shekara domin shekarar nan ta yi mana kyau har ƙarshen rayuwar mu. Allah ta tabbatar da mu. Ya ibadallah, wannan shi ne saƙon da Allah ya faɗa mana cewa waɗanda suka yi imani ba su garwaye imani su ba da zalunci, waɗannan su ne suke da amintuwa daga wurin, kuma su ne shiryayyu daga wurin. Suratul An'am aya ta 82. In an koma gida a zauna da iyali da 'ya'ya a tattace wannan aya, a karanta wannan aya a farkon shekarar nan. Idan kuka yi wannan, kuka sabunta imani, ba ku garwaye imani da zalunci ba, ba shirka, ba munafurci, kuka tabbatar da wannan a zuciyarku ne, kuma Allah ya na muku alƙawari zan tabbatar da ku lafiya, zan ba ku aminci, zan ba ku natsuwa, sannan zan tabbatar da shari'a a kan duk abin da kuke nema a duniya yana ƙarshe. Al'amnu wal hidayah. Allah ka ba mu wannan makamin guda biyu. Allah ka tabbatar da imani a zuciyarku kuma.
Kuma ka ba mu ikon tabbatuwa matsayin wanda zai isar da wannan sako ga wasu ƴan uwa wanda za su karu da shi. Duk wanda ya riƙe wannan makami guda ya zama da duniya lafiya. In dai ka samu wannan makami guda da al'amru wal hidaya, kana samun amintuwa daga wurin Allah, amincin Allah, natsuwa daga wurin Allah, albarka daga wurin Allah, duk abin da kake nema Allah zai baka. Sannan ga shari'a, duk abin da kake nema in dai ga shari'a daga Allah, idan ka ce khassa billah, ga shari'a daga wurin Allah khassa Allah, domin me? You are performing duty, dole ko Allah zai baka right. Duty din shi ne ka nisanci shirka, ka tabbatar da imani a zuciya. Allah ya karanta maka da imani a zuciyar ba ba da tsayawa da dogara ga Allah gaba ɗaya, da ɗabbaka umarnin Allah, bi imtithali awamir Allah, da ɗabbaka umarnin Allah, wa ijtinabu nawahihi, da nisanci abin da Allah ya ce ku nisanta. Mu ɗabbaka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu rinka ƙaunarsa, ta'atuhu fi ma amara, mu yi masa da'a kan umarnin da Annabi ya ba, wa tasdiquhu fi ma akhbar, mu gaskata Annabi akan dukkan labarin da ya ba mu, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar, mu nisanci duk abin da Annabi ya ce mu nisanta, ya tsoratar da mu nisance su. Wa anna Allah illa bima shara. Mu isa ba cikin addinin nan mu bauta wa Allah da wani abu sai abin da Annabi ya shi.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.